Ina tare da babban sakatare na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Alhaji Mai Mala Buni, kazalika kuma ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Yobe na gwamna. Alhaji Mai Mala Buni, yanzu na ga ka dawo daga yaƙin neman zaɓe a Bauchi kana murmushi. A me ya faru ne?
To alhamdulillah, ai masu iya magana suka ce ai gani ya kori ji. Duk wanda ya ga abin da ya faru yau a jihar Bauchi ya zai tabbatar wa kansa cewar jam'iyyar APC ta gama cin zaɓe. Kawai ranar zaɓe ake jira al'ummar Najeriya su fita su kaɗa kuri'unsu. Saboda kai ka san cewar shugabanni manya-manya irin wanda aka karɓa tun daga kan tsofin gwamnoni zuwa tsofin ministoci, tsofin sanatoci da 'yan majalisar tarayya, musamman ma kuma da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa shiyar Arewa da coordinator na ɗan takarar jam'iyyar PDP na Arewa maso gabas da aka karɓa. Wannan ya nuna maka cewar su sun tantance tafiyan shugaba Muhammadu Buhari ita ce tafiya kuma ita ce nasara a wannan karo. So wannan mu a gare mu nasara ce, sannan kuma babban kamu ne, sannan babban abin alfahari ne ga dukkan ɗan arewa maso gabashin ƙasar nan da ma duk ɗan jam'iyyar APC na Najeriya. Domin shugaban Muhammadu Buhari shi yake bin arewa maso gabashin ƙasar nan bashi saboda ayyuka na alheri da ya shimfiɗa a wannan yanki, tun daga kan maganan tsaro, tun daga kan maganan tattalin arziki, tun daga zuwa kan maganan wannan wuta na Mambila da ya ba da kuɗi ake, da kuma tituna duk jihohin shida na arewa maso gabashin ƙasar nan ba inda gwamnatin tarayya ba ta aiki a yanzu. Ana aiki ba kama hannun yaro. So wannan ya nuna cewar idan mutum kishin ƙasa yake yi, son ƙasan a zuciyarsa yake, to dole ne ya fito ya mara shugaban Muhammadu Buhari a wannan tafiya, kamar yadda wa'annan shugabanni suka yi. Sun riga sun kwantar mana da hankali 100% cewar yanzu arewa maso gabashin ƙasar nan a shirye take tsaf, kanta a haɗe yake tsaf su biya shugaban Muhammadu Buhari bashi.
Mun ga akwai waɗanda suka koma, misali irin su Sanata Babayo Gamawa, PDP tana cewa kamar ta rabu da raƙai ne da ta rabu da shi.
Ai duk inda aka ce maka shugaban mataimaki mukaddashin shugaban jam'iyya na ƙasa na shiya, musamman ma a ce shiya ta arewa, ba raƙai ba ne. Ko kuma a ce maka coordinator na ɗan takarar shugaban ƙasa na arewa maso gabashin ƙasar nan ba raƙai ba ne. Ai ba a ba raƙai mukami, ba a zaɓen raƙai kan shugabanci, ba raƙai ba ne. Su ne suka yanke shawararsu na ganin ba wani abin da ya saura na nasara ko ci gaba a jam'iyyar PDP, saboda haka sun dawo sun mara shugaba Muhammadu Buhari baya su ga cewa an yi da su 2019. Kuma ba wani abu ba ne, duk abin da shugaban Muhammadu Buhari yake ba wani abu na son kai, yana yi saboda ƙasar nan ne, yana yi saboda al'ummar Najeriya ne, yana yi saboda talakan Najeriya ne, saboda abin da yake yi ɗin nan ba ma mu da muke raye yanzu ba, wanda za su zo gaba ma za su ci amfaninsa. Saboda haka duk mai son gina ƙasar nan dole ne ya zo ya mara shugaban Muhammadu Buhari baya. Wannan shine abin da ya faru.
Alhaji Mai Mala Buni, mun gode ƙwarai.
Na gode.